Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai tambaya da wasu suka aiko, suna tambayar hukuncin bin sallah ko daga Saudi Arabia ko daga wani waje akan Zoom ko Facebook ko talabijin. Hakika fatawar malamai shine wannan sallar ba ce ba. Ita sallar jam'i ana yin ta inda aka haɗa muhalli tare da liman. Sannan yana da kyau ‘yan uwa musulmi su sani cewa sallar tarawih a cikin jama'a ba wajabta ta aka yi ba. Ita kanta sallar tarawih sunna ce mai ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yawancin rayuwarsa gabaki ɗaya shi kaɗai yake yin sallarsa a cikin gida da daddare. Ya fito ya ta cikin jama'a a lokutan da ba su wuce a ƙirga ba, kuma sai da ya faɗa ya ce abin da ya sa bai fito ko da yaushe ba don saboda kada bayan wafatinsa a zo a cewa mutane wajibi ce. Sannan na biyu, idan ana duba Ƙur'ani, ana duba hikimominsa, za a samu abubuwa da suka faru ko maganganu na Ubangiji subhanahu wa ta'ala kullum da za su shirya kan yin wannan. Misali, idan an koma Suratul Muzammil, ƙarshen ta, Allah yake cewa: "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridu Allaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim." To Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa Ubangijinka ya san cewa kana miƙewa kana yin sallah kusan sulusi guda biyu na dare, two thirds, ko rabin dare, ko sulusi ɗaya, one third na dare, da kai da wasu daga cikin waɗanda suke tare da kai, mu'minai, sahabbai, wato cikin wanda suka iman da kai, wanda su ma suna yin wannan. Ubangiji ya san wannan abin ba za ku iya cika shi ba dukkanin ku ku ɗore shi kullum ya zama abin da ake yi kenan. Ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, to karanta abin da ya sauƙaƙa gare ku na alqur'ani. Ya ce Allah ya sani cewa a cikin ku za a samu wanda za su yi rashin lafiya, za a samu waɗanda suke yawo bayan ƙasa neman arzikin Allah, za a samu wanda sun fita suna yaƙi, jihadi fi sabilillahi. A wannan halin ba za ku iya wannan sallolin ba, to sai ku karanta abin da ya yassara na Qur'ani. To yanzu muna cikin wannan hali, muna cikin halin da wanda shi ya saba zuwa ya fita ya je ya sallar tarawih a bayan liman, ya sallar tahajjudi, a soke alqur'ani, ya zama kamar hukuncin wancan marar lafiya da wancan wanda yake tafiya neman arziki da wancan wanda yake jihadi. Ta yadda an ce akwai lockdown ko akwai social distancing, ba zai iya ba. To mai Allah ya ce masa? Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, faqra'u ma tayassara minhu. Ya karanta abin da Allah ya yassare masa na alqur'ani, ya kuma sai da sallah ta farilla, ya ba da zakka, wa aqridullaha qardan hasana, ya yawan sadaka. Duk wannan ya zama wato maimakon sallan da ba samu kai ba kai. Kuma ya ce duk abin da kaddama wa kanku na alkhairi za ku same shi a wajen Allah, za ku same shi, wato shi ne ya fi alkhairi kuma ya fi girman lada akan abin da muka kaddamar. Sannan ya ce wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka menene mafita a nan? Na farko dai mutum ya zauna a gidansa ya sallan nan. Dama sallar dare manzon Allah cikin gidansa yayi, in zai da iyalinsa ya da iyalinsa. Ba kuma lallai sai hada ce Qur'ani gaba ɗaya ba. Abinda Allah ya sanar sai idan juzu'i ɗaya ke sha Qur'ani ya sallan nan da shi.
In maimaita shi ya je a cikin sallah, kowane harafi ba za a rage masa ladansa ba. Abinda Allah ya sirri masa ya sallah da shi. In ya gama sallah, in ya idar da sallarsa, ya samu ya karanta. In ya karanta sauran abubuwa na alkhairi, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zamu ajra. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istighfari, la ilaha illallah, duk mutum ya tsaya ya ce, balle a wannan lokacin istighfari, kuma da Allah ce wastaghfirullah. Istighfari a wannan lokacin da muhimmanci, ana cikin annoba, istighfari yana yaye ta. Da kuma ayoyin Alkur'ani da suke taimakawa irin wannan, su hasbunallahu wa ni'mal wakil, su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin da sauransu. Waɗannan su ake komawa ake fuskantar Allah da su. Saboda yanzu azumi wata ne neman gafara, kuma gashi muna cikin annoba, lokaci ne neman gafara. Saboda yanzu muna cikin watan istighfari, muna cikin lokacin da ake buƙatar istighfari fiye da komai. Za mu ci gaba da karatu. Akwai tambayoyi. Akwai wanda ya tambaya akan yana laifi, yana zunubi, ya nadama, ya ce ya daina, sai kuma ya sake komawa, sai ya sake nadama, ya sake tuba, wani lokaci ya sake komawa, mai hukuncinsa? Waɗannan tambayoyi, abin da ya sa ba za mu tsaya mu ansa su bai saboda suna cikin karatun da yake gaba a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda idan an bi a hankali, insha Allah za a samu jawabin su, za a samu cikakken bayani daga wajen malam akan irin waɗannan. To, faslun rarrabewa, wannan kuru nubadan ta ta'allaku bi ahkami taubati. Za mu ambaci waɗansu abubuwa waɗanda suke da ratayuwa da hukunce-hukuncen tuba. Tashtaddul hajatu ilaiha, wacce buƙata zuwa gare su suke take da tsanani. Wala yaliqu bil abdi jahluha, kuma bai kamata a ce bawa musulmi ya jahilce su ba. Abubuwa ne da ya kamata a ce kowa ya sani, kuma za su taimaka a wajen fahimtar tuba. Yace minha, a cikinta, a cikin waɗannan abubuwa, al-mubadaratu ila tawbati min adh-dhanbi fardun ala al-fawr, wato juyawa zuwa tuba, a fuskanci tuba, a bar zunubi, a koma wa Allah, wajibi ne alal fauri, cikin gaggawa, wato ba a jinkirta tuba. Idan mutum ya fahimci cewa yana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, kada ya ce bari na ci gaba da yi, mako mai zuwa zan tuba, ko bayan wannan watan zan daina, ko lokaci kaza zan daina. Ba ka san sanda Allah zai ɗauki ranka ba, ko ka sani? Saboda ka kai da kake cewa bari je na kaɗan ƙara kaɗan, nan da mako ɗaya sai na daina, idan kafin mako ɗayan ka mutu a cikin wani halin. Saboda haka ashe tuba wajibi ne alal fauri, daga sanda Allah ya nufe ka da fuskantar cewa ka saba wa Allah, to kai nadama ka tuba a wannan lokacin. La yajuzu ta'khiruha, ba bai halatta ba a jinkirta tuba. Famata akharaha asabi ta'khir. Idan duk sanda bawa ya jinkirta tuba, to ya saba wa Allah da wannan jinkirtawa. Saboda haka shi zunubi laifi ne, sannan kai jinkiri baka tuba ba, ka ce sai lokaci kaza, shi ma laifi ne. Wa qalla an yahdura hadha bi ba'da ta'ib, kuma wato sau da yawa wannan baya zuwa tunanin wanda yake tuba, bar inda hushi yana gani idza taba min adh-dhanbi lam yabqa lahu shay lam yabqa alayhi shay'un akhar. Gani yake idan dai ya tuba daga zunubi, babu wani abin da kuma ya ragu. Wa qad baqiya alayhi tawbatu min ta'khir tawbati, alhali akwai saura, akwai rana akaba, akwai tuba daga jinkirta tuba. Saboda idan mutum ya aikata zunubi, a lokacin da yake aikatawa bai tuba ba, duk sanda ya tuba, to akwai sauran tuba a kansa na cewa Allah, na tuba ban tuba ba da wuri, da na jinkirta tuba na. Wala yanji min hadha illa taubatun ammatun mimma ya'lamu min dhunubihi wa mimma la ya'lamu. Ba abin da yake fitar da mutum daga abubuwan da suka ragu da bai tuba daga gare su ba, sai dai mutum ya tuba, wato amma, tuba da ta ƙunshi komai, ya tuba daga abin da ya sani na zunubinsa, ya tuba daga abin da bai sani ba. Fa inna ma la ya'lamu al-abdu min dhunubihi akthar mimma ya'lamu, saboda abin da bawa bai sani ba na zunubinsa ya fi abin da ya sani yawa. Sau da yawa mu ne wa Allah laifi ba musamman mun yi masa laifi ba, a cikin zatonmu, a cikin maganarmu, a cikin abin da muka gani, a cikin abin da muka ji, cikin abin da muka ɗanɗana. Sau da yawa, ko saboda iliminmu bai kai wannan wurin ba, ko kuma saboda ba mu fahimce shi yadda ya kamata mu fahimce shi ba. Amma abin da muka sani da za ka ce ga laifin da kai wa Allah bai kai yawan laifin da kai da baka sani ba. Da kuma gwargwadon darajarka da matsayinka, gwargwadon laifinka. Akwai mutumin da ya kai wani matsayi wajen Allah, in ana zancen su, shi in ya ce ma'asiya, kamar waliyan Allah sun ce sabo, ba kawai suna zancen ƙarya ko caca, wannan an wuce wannan cincin, ba su ba zancen su ƙarya ko su caca ko su sha giya ko wannan babu shi, ba ma a magana. Gani suke yi fa yanzu misali, mutum ya tsaya ya kalli wani wasa da zai ɗauki haka daga zikirin Allah, sai tsaya yana kuka a kai. Cikin littafin sufa yana karanta kissar wani wanda gida ya gani ya ce, "Wannan gidan gidan wane ne?" Sai da ya kwana 40 yana kuka. Saboda me yasa ya tambaya? Ina ruwansa da gidan wane ne? Kuma idan ya san gidan wane ne, me zai amfana masa a lahirarsa a gaban Ubangijinsa? Wannan tambayar ya ga cewa ya ɓata shi a wajensa zunubi. To abin da za ka yi da yawa, balle mu wanda kullum kana tafka zunubi baka ma san kana tafkawa ba a cikin zancenka, abin da za a turo maka, abu za a turo maka a social media, wani sa'in baka bincika ba, ƙarya ne, kai dariya ko ka ɗauka kai forwarding a kan wani. Wataƙila kasafi ne, an yi mutum ƙarya, kai ka gani, ka yi dariya, ka tura wani, kuma baka tsaya in kana istighfari ba ka tuno irin wannan wanda kullum ana yi. Kullum ana yi, ba ma tuno irin wannan, sai tunanin a babban laifi wanda kai kake gani ka aikata. Saboda haka abin da baka sani ba na zunubinka ya fi abin da ka sani yawa. Wala yanfa'uhu min adamil mu'akhadhati biha jahluhu idza kana mutamakkinan min al-ilm. Kuma koda baka san, koda jahilci ne baka san cewa zunubi ba, in dai kana da halin da zaka samu ilimin baka nema ba, to jahilci ba uzuri ba ne. Shi yasa mahaifa suna da haƙƙi a sa 'ya'yansu karatun addini. In ba za ka karanta da ɗanka ba ko 'yarka, to ka sa su a makarantar islamiyya, ka sa su ne za su karanta Ƙur'ani. Saboda idan mutum yana musulmi ya saba wa Allah akan wai bai sani ba, alhali bai nemi ilimin ba ne. Rashin neman ilimi zunubi ne, rashin aiki da shi zunubi ne. Wato babu hujja. In dai kana da malami a garin ku, ka je kai karatu, ka saurara, ka ji, ka san, ka tambaya, kamar yadda mai ada ya ce, wa yas'alul ulama wa yaktadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi malamai kuma ya koyi da waɗanda suke bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka idan dai har zai iya neman ilimi bai yi ba, to rashin ilimi ba hujja ba ne. Fa innahu asin bi tarkil ilmi wal amal. Sai mutum ya zama ya yi zunubi saboda ya bar ilimin, ya bar neman sani, kuma sannan ya bar aiki. Fal ma'asiyatu fi haqqihi ashad, ashe zunubin ma ya fi yawa a kansa. Saboda bayan ma Ya saba wa Allah, bai ma nemi ya san ta yaya ake bin Allah ba. Saka baka nema ba ka sani, saka tunda baka nema ba, idan ka aikata, kai ka jawo kanka. Wa fi Sahih Ibn Hibban, a cikin Sahih Ibn Hibban, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah yana cewa ash-shirku fi hadhihi al-ummati akhfa min dabibin namli. Ai shirka a cikin wannan al'umma ta fi boyuwa, ta fi kankanta akan kan tururuwa. Wato haka take shirka, wato shirka su ta shiga ba a san shirkar ba ce. Fa qala Abubakar radiyallahu anhu, sai Abubakar ya ce da shi, fa kaifa al-khulasu minha ya Rasulullah? Ya Rasulullah, ya zama kuɓuta daga wannan? Sai manzo Allah ya ce masa, an taqula, ka ce, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Allah, ina neman tsari da kai da ne shirka da kai alhali ina sani ne shirka da kai, kuma ina neman gafara daga abin da ban sani. Akwai shirka ƙanana ƙanana ƙanana, mutum kamar mutum ya dinga ganin mutum yanzu mutum kai rashin lafiya, kaga wani ya sa maka rashin lafiya ba Allah ba, kana ka bashi wani iko wanda yake ba ikonsa ba ikon. Ko ka ji tsoron mutum baka ji tsoron Allah ba a cikin wani abu, ko ka so yardar mutum baka so yardar Allah ba a cikin wani abu, ko ka haɗa yardar Allah da yardar waninsa. Ga su nan, in an zo kan shirka babba da karama za a bayanin su. Fa hadha talabul istighfar mimma ya'lamu Allah annahu dhanbun wa la ya'lamu al-abdu. Wannan neman gafara ne daga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa zunubi ne, amma shi bawa bai san zunubi ba ne. Wa fi sahihi an sallallahu alaihi wa sallam, a cikin sahih manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa annahu kana yad'u fi salatihi, yana yin addu'a cikin sallarsa, Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta ilahi la ilaha illa anta. A cikin sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a cewa Allah ka gafarta min kuskure na da jahilci na, ka gafarta min shishigi na a cikin aiki, wuce gona da iri, da kuma abin da kai kafi ni saninsa, duk ka gafarta min. Allah ka gafarta min abin da na yi shi da gaske da abin da na yi shi da wasa. Saboda akwai mutum zai magana wani sa'in ya ɗauke ta wasa ne, kuma saƙo ne, bai sani ba. Da kuskure na, da abin da na yi shi akan kuskure, da abin da na yi shi da ganganci, kuma duk wannan yana tare da ni. Wa kullu zalika indi, duk ina yi, ina yin magana da wasa, ina yin magana da gaske, ina magana akan kuskure, ina yin laifi da gangan, duk Allah ka gafarta mu. Allah ka gafarta mu abin da na gabatar na zunubi, ka gafarta mu abin da na jinkirtar, ka gafarta mu abin da na yi shi a ɓoye, ka gafarta mu abin da na yi shi a bayyane. Kai ne Ubangiji na, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Wannan addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana nuna mana muhimmanci idan mutum yana son tuba. Wannan watan tuba ne. In ka tashi tuba, ka yi tuba shamili ami, ka tuba daga abin da ka sani da abin da baka sani ba ka yi, amma Allah ya san shi. Ka yi tuba daga abin da ka ɓoye da abin da ka bayyana. Ka yi tuba daga abin da ka yi shi da gaske da abin da ka yi shi da wasa. Ka yi tuba daga abin da ka yi shi akan kuskure da abin da ka yi shi akan ganganci. Ka yi kuka, ka yi tuba daga abin da ka yi shi akan kuskure da abin da ka yi shi akan jahilci. Duk ka nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala. Shine tuba wanda zai fitar da kai daga. Amma idan ka bar waɗannan abubuwa, ka tuba kawai daga abin da kai ka san kai ko ka tuna, to sauran abubuwan da kai na saɓan Allah har yanzu akwai haƙƙin tuba a kanka, baka tuba daga gare su. Amma in kai wannan tuban, to da wanda ka sani da wanda baka sani ba, shi Allah ya sani. Kuma ka roki Allah cewa Allah, abin da na aikata ma ban sani ba, ka yafe mu, na tuba. To ka shigar da tubansu a cikin wannan tuban. Wa fil hadithi Fil hadith al-akhar, cikin wani hadisi ko manzo Allah ya cewa: Allahumma ighfir li dhanbi kullah, dikkahu wa jillah, sirrahu wa alaniyata, awwalahu wa akhirah. Allah ka gafarta min zunubi na gabaki ɗayansa, da ƙanƙaninsa da babbansa, da wanda yake a cikin asiri da wanda yake a bayyane, da na farkonsa da na ƙarshensa. Kaga kin ga duk nan an tattara zunubi, an haɗa shi, an ce Allah ka gafarta. Fa hada ta'mimu wa hada shumulu da ta'ti tawbatu ala ma alima al-abdu min dhunubihi wa ma lam ya'lamhu. To wannan dunkulewar da ake yi da tattara komai a kunsa a cikin tuba, to shine zai zo wa dukkan, sai tuba ya zo akan abin da bawa ya sani da abin da bawa bai sani ba, ya tuba kenan. To faslo rabewa, ci gaba dai da magana wa rarrabewa. Wa hatta sihu tawbatu min dhanbin ma'al israri ala ghairihi. Ga matsalolin nan ya fara. Tuba yana inganta daga zunubi idan mutum ya ci gaba da yin wani zunubi. Wato idan mutum ya ce Allah na tuba, ya yi laifi, ya ce na tuba, ya tuba daga zunubi, amma kuma ya ci gaba da yin waɗansu zunuban, wannan tuban nasa ya inganta ko bai inganta ba? Fihi qawlani li ahli ilmi. A cikin nan akwai magana guda biyu daga wajen ahli ilmi. Wa huma riwayatani an Imam Ahmad, kuma riwaya guda biyu daga wajen Imam Ahmad radiyallahu anhu. Ko da yake akwai da yawa daga malamai da suka ce riwaya ɗaya daga wajen Imam Ahmad bata inganta ba, ta rashin ingancin tuba. Walam yattali ala al-khilafi man haka al-ijma'a ala sihhatiha an-Nawawi wa ghairihi wa ghayruhu. Wa'inda suka ruwaito ijma'i akan cewa tuba yana inganta tare da zunubi, tare da ci gaba da yin wani zunubi, ba su ga wannan sabanin da yake tsakanin malamai ba. Ko da ke Imam Nawawi abin da ya ce shine wannan ita ce mazhabar Ahlus Sunna, cewa tuba ya inganta, sabanin Mu'tazila da Khawarij da waɗanda suke dawamar da mutum a cikin wutar jahannama idan ya aikata kabira da sauransu. To wal mas'alatu mushkilatun wala gaw. Wannan matsala tana da rikitarwa kuma akwai zurfi a cikinta. Wa yahtaju al-jazmu bi ahadi al-qawlaini ila dalilin yahsulu bihi al-jazm. Kuma riko da ɗaya daga cikin maganganun, ka ce ta inganta ko bata inganta ba, yana buƙatar hujja da zaka kafa wacce ta cancanci, ta isa ka riƙe ta, ka samu wato basis, ka samu hujjar da za ka gina riko a kanta. Walladina sahahuha, waɗanda suka ce tuba ya inganta, yanzu kamar magana ce kamar mutum ya ce mutum ne na shan giya, sai ya tuba, ya tuba daga shan giya, amma kuma akwai sauran laifuffuka da yake, misali yana caca. Saka wannan magana shine mutumin da ya ce ya tuba daga shan giya saboda yana tsoron Allah ko, amma bai tuba daga caca ba. To shin cacan nan kamar yana tsoron Allah ko ba? Can ma ba yana tsoron Allah ba. To su waɗanda suka ce tuba bai inganta ba suka ce ya za a yi ka ce in dai ka tuba daga shan giya dan kana tsoron Allah, ai cacan ma Allah ya hana. Saboda haka in dai har tsoron Allah bai hana ka wancan ba, ka tuba daga wancan, to wannan tuba ma bai ba. Wasu kuma suka ce a'a, wannan zunubi ne, ya tuba daga gare shi, Allah ya karɓi tubansa daga shan giya. Wancan kuma wanda yake aikatawa zunubi ne shi ma, idan bai tuba ba yana da hukuma akan zunubi. An gane sabanin? Wannan shi malam yake so ya warware. Kowanne na da hujja, zai kawo hujjoji, sannan zai kawo abin da ya saba a ciki, wanda shine magana ta malamai na Ahlus sunna. Yace walladhina sahahu hadha ihtajju bi annahu lamma sahha al-islam. Wa'inda suka inganta tuba suna cewa, suna kafa hujja, suna cewa to ai addinin musulunci gaba ɗaya yana inganta, wa huwa tawbatu min al-kufri, kuma tuba ne daga kafirci. Ai addinin musulunci tuba ne daga kafirci.
Ma'al baqa'i ala ma'asiyatin lam yatub minha, tare da zama akan zunubi wanda bai tuba daga shi ba. Yanzu misali, mutum ne ba musulmi ba, yana shan giya, yana cin naman alade, ko kuma kafiri ne, bai da Allah da manzanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tuba daga kafirci, yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya tuba daga kafirci, ya yadda da Allah da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta ko bai musulunta ba?
Ya musulunta.
To ya tuba daga kafirci, amma bai tuba daga shan giya ba, bai tuba daga cin naman alade ba, an gane, bai tuba daga sauran sako ba, amma duk da haka an karɓi musuluncinsa. Ba a ce ai musuluncinka ba a yarda da shi ba sai ka daina wa'ancan, ba kafirci kaɗai ba, sai ka tuba daga dukkanin wa'annan zunuban sannan ka zama musulmi. Suka ce fa haka za ta sifu tawbatu min dhanbin ma'a baqa'ihi ala akhar. To haka shi ma ya inganta ya tuba daga kowane zunubi ne tare da zamansa, ci gabansa akan wani. Wa ajaba al-akharuna an hadha bi anna al-islam lahu sha'nun laysa li ghairihi. To waɗanda suke ja da suka ce a'a, ai musulunci yana da wani sha'ani fa wanda ba waninsa ba shi da shi a cikin ayyuka. Liquwwatihi wa nafadihi, saboda ƙarfin musulunci da zartarwarsa. Wa husulihi taba'an bi islamil abawaini aw ahadihima lit-tifl, da samuwar musulunci, wato yana cikin bin musuluncin mahaifa ko daga ciki. Idan yanzu aka haifi yaro, mahaifinsa musulmi ne, mahaifiyarsa musulma ce, ya sunansa? Musulmi. Ko mahaifinsa musulmi, mahaifiyarsa ba musulma ba, sunansa musulmi. Ko mahaifiyarsa musulma, mahaifinsa ba musulmi ba, akan maganar yawancin malamai shi ma musulmi ne, saboda al-islamu ya'lu wa la yu'la alayhi, musulunci yana ɗaukaka, ba a ɗaukaka a kansa. Saboda ko mahaifiyarsa ce musulmi, malamai suka ce musulmi ne. In dai cikin mahaifansa akwai musulmi ɗaya, to addinin musulunci shi yaro ya zabi. Wa kadhalika bin qita'i nasabi tifli an abihi, ko in aka samu yankewar nasabar da daga wajen mahaifinsa. Yanzu kamar miji ne da mata, sai aka yi li'ani, miji ya zargi matarsa da zina, aka je gaban alkali, aka je aka yi rantsuwa, aka yi li'ani. Bayan an yi li'ani, alkali sai ya raba aure, kuma ba za a yi mace haddi ba tunda ta mai da rantsuwa. Amma shi ɗan nan ba za a ci masa ɗan zina ba, amma kuma ba za a dangana shi da mijin ba tunda ya ce shi wannan cikin daga zina ta yi shi. To ya zama babu uba ko. To wannan yaron da ba shi da wannan nasaba, shari'a sai ce wannan musulmi, mahaifin nan a'a musulmi ne, ba musulmi bane, babu. Ko kuma an yanke, ko kuma wani ba musulmi bane ya ce ai shi wannan ba ɗana bane, ya kore shi, ya ce ba ɗansa bane, ya yanke nasaba, ya yi disowning ɗinsa da ake cewa ko ya aka ce shi kenan ba shi ba. To a shari'ar musulunci wannan yaron musulmi ne. Aw bi mauti ahadi abawaihi min ahadi alqawlaini, ko kuma ɗaya daga cikin mahaifansa ya mutu, ba a sani ba musulmi ne ko ba musulmi ba, sai a masa hukuncin musulmi, sai a ce yaron nan musulmi saboda dai ƙarfin musulunci. Wa kadhalika yakunu sabi wa malikihi musliman fi ahadi alqawlaini aidan. Haka kuma wa kadhalika bi kauni sabihi wa malikihi musliman fi ahadi alqawlaini aidan. Haka kuma idan yaƙi aka je, sai wani ya kamo mutum a cikin yaƙi, ya kamo shi bawa, ya mallake shi. To idan wanda ya kamo shi musulmi ne, to bawa nan automatically a cikin ɗaya daga cikin maganganun malamai musulmi ne. Akwai saɓani, amma saboda ƙarfin abu. Yace wa dhalika li quwwatihi wa tashawwuf ash-shar'i ilayhi hatta hasala bi ghairi al-qasdi bal bi tab'iyya. Wato wannan ko saboda ƙarfin musulunci Da kuma kwaɗayin da shari'a take yi na a shigar da mutane cikin addini, sai ya zama musuluncin yana samun mutum ma mutum ya shiga musulunci ba tare da ma ya niyya ba. Kawai ka tashi mahaifinka musulmi ne, ka musulunci. Ko an kama ka bawa, wanda ya kama ka musulmi ne, a ra'ayi ɗaya na malamai ka zama musulmi. An gane, saboda wannan ba a samun sa a cikin wani abu banda addinin musulunci da shiga musulunci. Wahtajja al-akharuna bi anna at-taubata hiya ar-ruju' ila Allah ta'ala min mukhalafatihi ila ta'ati. Kuma wasu kuma da suke bada hujja dai akan cewa tuban nan bai inganta ba, suke cewa ai tuba ma'anarta komowa zuwa Ubangiji subhanahu wata'ala daga saba masa zuwa binsa, shine tuba. Shine tuba. Kana saban Allah, ka fita daga sabo, ka komo iyai biyayya, wato da'a. Wa ayyurju'in liman taba min dhanbin wahid wa asarra ala alfi dhanbin. To shin ina komowa daga mutumin da ya tuba daga zunubi ɗaya amma ya ci gaba da yin zunubi 1000? Ko ɓarawo ne yana kisan kai, sai ce Allah na tuba daga kisan kai, ya yi tuba, ya yi nadama, ya yi nadama akan kisan kai, ya ce na tuba daga kisan kai, na daina daga yau, na daina kisan kai. Amma fa bai daina sata ba, bai daina shan ƙwaya ba, bai daina zina ba, bai daina. Sai suka ce to yanzu wannan wani tuba yi? Ana fahimtar hujjarsu. Qalu wallahu subhanahu innama lam yu'akhidh at-ta'iba li'annahu qad raja'a ila ta'atihi wa ubudiyyatihi wa taba tawbatan nasuha. Suka ce kuma Ubangiji ai abin da yasa baya kama mai laifi da azaba saboda ya dawo zuwa bin Allah, ya dawo da kansa cikin ibadar Allah, ya yi tuba, tuba ingantacce. Wal musirru ala mithli ma taba minhu aw a'azama lam yuraji ta'ata wa lam yatub tawbatan nasuha. Wanda kuwa ya ci gaba da aikata irin abin da yake aikatawa ya tuba daga gare shi, ko ma abin da ya fi shi girma, ai wannan bai komo kan da'ar, bai komo cikin da'ar Allah ba, bai tuba tuba ingantacce ba. Qalu, haka dai har wa yau dai suka ce wali anna ta'iba idza taba ila Allah faqad zala an husmul asi, an husmul asi. Shi wanda ya tuba, idan har ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala, ai sunan mai sabo ya fita daga kansa, ba a ce masa mai sabo, ko ba haka ba? Sunansa tubabbe, ya tuba. Kal kafiri idza aslama zala an husmul kafir. Kamar kafiri in ya musulunta ba a ce masa kafiri, sunansa musulmi, ko ba haka ba? Ko da yana sabo ba za ka ce masa kafiri ba. Amma mutumin da yake ya tuba daga caca amma mashayin giya ne, ba za ka ce masa baya sabo ba, ko ba haka ba? Sunansa dai mai sabo, sai dai kawai ya bar wani sabon yana yin wani, amma dai sunansa mai sabo. Saboda haka fasmul ma'asiyatu la yufariquhu fala tasihu tawbatuhu. Ashe sunan sabo baya rabuwa da mutumin da bai bar zunubi gaba ɗaya ba, saboda haka tubarsa bata inganta ba. Wasirrul mas'ala, sirrin wannan mas'ala, anna taubata hal tataba'adu kal ma'asiyati fa yakunu ta'iban min wajhin duna wajhin. Shin wato yanzu tuba tana rarrabuwa, ana iya karkasa ta kamar zunubi, ya zama ya tuba daga wannan fuskar, bai tuba daga wannan fuskar ba? Tunda zunubi ai iri-iri ne, ko? Ga ƙarya, a shan giya, ko ga caca, ga riba, ga munafunci, ga rashin bin iyaye, ko ga wasa da sallah, rashin azumi, kin yin hajji, duk waɗannan zunubai ne. To kowanne kuma gashi an san shi. To shin tuban ma zai iya zama haka shi ma? Ka tuba daga wannan alhali baka tuba daga wannan ba? Wa Warrajihu taba'uduha, ya ce abin magana ko wacce take a bar rinjayarwa, wato magana mai ƙarfi, ita ce cewa lallai tuba tana karkasuwa yadda zunubi yake karkasuwa. Fa innaha kama tatafadalu fi kayfiyatiha, hakaza tatafadalu fi kamiyatiha. Kamar yadda take bambanta a cikin kaifiya, quality ɗinta, haka take bambanta in quantity, a cikin quantity ɗinta, yawanta. Walau atal abdu bi fardin wa taraka fardan akhar lastahaqa al-uqubata ala ma tarakahu duna ma fa'alahu. Da bawa zai zo da wani abu wanda Allah ya wajabta masa, amma bai zo da wani kuma abin da Allah ya wajabta masa ba, to zai cancanci uquba akan abin da ya bari ba tare da ba uquba kuma abin da ya aikata. Yanzu misali, kai azumi, ko yanzu wani azumin Ramadana, akwai wanda zai azumin nan amma ba zai sallah ba, ko? To yana da uqubar rashin sallah. Bai sallah ba, Allah zai kama shi da rashin sallar farilla da bai yi ba, amma ba zai kama shi da rashin azumin Ramadan ba dan ya azumi. An fahimta? Wannan farilla ta azumi ya kawo ta, farilla ta sallah bai kawo ta ba. Ko mutum ya zama yana yin sallah, yana yin azumi, yana yin zakka, amma yana da halin zuwa aikin hajji ya ƙi yake aikin hajji, za a kama shi da rashin aikin hajji, saboda wajibi ne a kansa, yana da halin yi bai je ba. Amma ba za a kama shi da haƙƙin ba, yana da ladan zakkarsa, da ladan sallarsa, da ladan azuminsa. To ya ce, fa haka za idza taba min dhanbin wa asarra ala akhar. To haka idan ya tuba daga wani zunubi amma ya ci gaba da yin wani, li'anna tawbata fardun min adh-dhanbaini, saboda tuba wajibi ne akan dukkanin zunuban nan guda biyu. Idan ka sha giya, wajibi ne ka tuba. Idan ka yi caca, wajibi ne ka tuba. Ko sai ka sauke farali, ka tuba daga shan giya, to wannan ka tuba, an karɓa, ba za a kama ka, an karɓi tubanka, ba za a kama ka da zunubin shan giya ba. Amma baka sauke na caca ba, yana nan a kanka har sai sanda ka tuba, kai nadama, ka cika sharuɗansa, Allah ya karɓi tuba. An gane? Saboda wajibi ne ya tuba daga zunuban guda biyu, sai tuba da guda ɗaya. Kamar yadda yake wajibi misali kai sallah guda biyar, sai kai sallah guda huɗu. Guda huɗu nan kana da ladan su, amma ta biyar ɗin nan da baka yi ba tana nan a kanka har sai sanda ka sauke ta. An gane ko? To faqad adda ahad al-fardaini wa taraka al-akhar. Washe wato ya kawo farilla ɗaya cikin biyu, ya bar ɗayar. Fala yakunu ma taraka mujiban li butlani ma fa'ala. To abin da ya bari ba zai wajabta lalacewar abin da ya aikata ba. Faman taraka al-hajja wa ata bis salati was siyami was zakati. Kaman taraka al-hajja, kamar wanda ya bar aikin hajji, kamar da ka bayar, wa ata bis salati was siyami was zakati, amma ya zo da sallah da azumi da zakka, amma ya bar hajji. To rashin barin sa hajji da bai aikin hajji ba bai lalata masa sallarsa ko azuminsa ko zakkarsa ba, amma yana nan da hukubar barin hajji. Wal akharuna yujibuna an hadha bi anna tawbata fi'lun wahid. Su kuma wayancan dai sai suka ce to ai tuba aiki ɗaya ne. Ma'anahu al-iqla'u amma yakrahu Allah ta'ala wan najmu alaihi war ruju'u ila ta'ati. Ai abin da tuba yake nufi shine ciruwa daga abin da Allah baya so. Duk abin da Allah ya ce baya so, ka rabu da shi. Na biyu, kai nadama akan aikatawa, sannan ka dawo cikin binsa, ka dawo cikin bin Allah, ka dawo cikin ɗa'ar Allah. Ka fita daga cikin biyayyar Allah, ka dawo cikin biyayyar Allah. Fa idza lam tujad bi kamaliha lam takun sahiha. Idan ba a same ta a kammala ba, ba ta kasance ingantacciya ba. Idh hiya ibadatun wahida, ai tuba ibada ce guda ɗaya.
Fal itiyanu bi ba'dha wa ba'd wajibatiha kal itiyanu bi ba'd al ibadati al wajibati wa tarki ba'dha. Idan ka zo da wani ɓangare na tuba, ka tuba daga wani abun ba ka tuba daga wani abun ba, to kamar ka zo da wani ɓangare na wani wajibi ne ka bar wani. Kamar ka ce za ka yi sallar azahar misali, raka'a nawa ce? Hudu ko? To sai kai sallar, sai kai raka'a biyu, ba kuma matafi ba ne. Ko kuma kai sallah amma dai ka ce wannan sallar babu, ba zan yi ruku'u a cikin ta ba, ko wannan sallar ba zan yi sujjada a ciki ba. An gane? To sai sallah ta yi? Ba ce ba. Ko zan yi sallar amma ba zan karanta Fatiha ba. Fatiha ai farilla ce a sallah ko? To sai ka ce zan yi sallah amma ba zan karanta Fatiha ba, zan yi sura. To su suka ce to haka tuba yake. Tuba wato ibada ce guda ɗaya, kamar sallah ko kamar azumi. Azumi mai daga yaushe ake? Daga alfijir zuwa faɗuwar rana ko? Yanzu muna buɗe baki ƙarfe 7 saura minti 3 ko minti 4. Sai ka kama bakinka tun alfijir ka kai ƙarfe 6, sai ka ce bari na sha ti. Za a rubuta maka to ai kayi azumin awa 12, saboda awa 1 za ka rama? Ko za a ce ai tsakanin ƙarfe 6 da ƙarfe 7 shine bai azumi ba, amma ya azumi daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6, saka ya yi azumin awa 13. Saka awa ɗayan nan da bai ba shi zai rama. Haka ake rama azumi? Kaga da kai yunwar awa 13 da wanda tun safe yake cin abinci, hukuncin kuɗi. Ko ba haka ba? Azumin nan sai ka rama gaba ɗaya. To wannan shine abin da suke faɗa. Suke cewa fa inna irtibat ajza'i al-ibadati wahida ba'dha bi ba'din ashaddu min irtibat al-ibadati al-mutanawwi'ati ba'dha bi ba'd. Ai wato daurin da yake tsakanin ɓangarori na ibada wacce take guda ɗaya ya fi ƙarfi akan kullun da ke tsakanin ibada da wata ibada da ai kin ga azumi kama baki tun daga alfijir zuwa faɗuwar rana. In ka saba wannan, to azumin gaba ɗaya warware. Saɓanin kana azumin kuma kai ka bar wani abin da yake wajibi, kamar ka bar sallah ko kamar kara sallah. An fahimta? To ya ce wa ashabul qawl al-akhar yaqulu, su kuma dai wa'ancan farko suka ce a'a, kullu dhanbin lahu taubatun takhussu, dukkanin zunubi yana da tuba wanda wato yake bance shi, nasa ne. Wahiya fardun minhu, kuma wato wajibi ce a kansa, wajibi ce a gare shi. Idan mutum ya sha giya, wajibi ya tuba daga shan giya. Idan mutum yana caca, wajibi ne ya tuba daga caca. Idan mutum na cin riba, wajibi ne ya tuba daga cin riba. Idan mutum yana saba wa mahaifiyarsa, wajibi ne ya tuba daga saba mahaifiyarsa, ki nemi afuwarta. Saboda haka la tata'allaqu bit-tawbati min al-akhar. Wannan tuba daga wannan zunubi ba ta rayu daga tuba daga wani zunubin ba, kama la ya ta'allaqu ahadu dhanbaini bil akhar, kamar yadda wannan zunubin bai rataye da wannan zunubin ba. Wallazi indi fi hadhihi al-mas'ala, Ibn Qayyim ya ce to ni abin da na gani a cikin wannan mas'ala, anna tawbata la tasihhu min dhanbi ma al-israri ala akhirin min naw'ihi, cewa tuba baya inganta daga zunubi idan an ci gaba da yin wani zunubin wanda yake nau'in su ɗaya. Yanzu misali buguwa ko, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi akan giya ko, ya ce Ma askara qaliluhu fa kathiruhu, ba askara, ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da in an sha shi da yawa yake jawo buguwa, to shan sa kaɗan haramun. Saboda haka duk da cewa a cikin Alkur'ani abin da aka ambata an haramta alhamru, giya ce wacce ake yin ta daga inibi ko daga grape, amma daga baya wacce ake daga hatsi, biya da su whisky da su brandy da su ƙwaya da ganye da duk wani abin da mutum zai sha ko ya shaƙa, isu solution ɗin da ake gani, duk abin da mutum zai yi ya tafi masa da hankali, sai zama hukuncinsa hukunci mai hukuncin giya, saboda illa a ciki tana tafi da hankalin mutum. To sai mutum ya ce ya zo ya tuba wa Allah, ya ce ya daina shan giya, amma ya ci gaba da shan ƙwaya. Ya tuba? Ashe bai tuba daga abin da yake sa maye ba. An gane? Nau'in su ɗaya. Ko ya ce na daina shan wine amma zan sha whisky. Shi Allah ya ce ya tuba, ya tuba daga shan wine amma kuma zai sha whisky. Wannan ya tuba? Bai tuba. So haka wato ko na daina shan giya amma zan ci gaba da shan ganye. Duk waɗannan abubuwan da suke tafi da hankali, ko zan sha Benylin ko me ya ci kashin kadangare, duk abubuwan da ake ta abu a magana a kai mutane da solution da waye, duk waɗannan abubuwan gabaki ɗaya hukuncin su hukuncin giya. In dai mutum ya tuba daga shan giya, to sai ya tuba daga dukkanin abin da ake sha ko ake tsotsa ko ake sansanawa ko ake allura da shi wanda yake kawo maye ya tafi da hankalinsa, saboda dukkaninsu su ne hukuncin, ita ce illar da ta sa aka haramta giya. An fahimta ko? Wa amma taubatu min dhanbi ma'a mubasharati akhar la ta'alluqa lahu bihi wa la huwa min naw'ihi fa tasihu. Amma tuba daga zunubi tare da kuma mubashara da wani zunubin wanda ba shi da alaka da shi, wannan tuban ya inganta. Ya inganta. Kama idza taba min riba wa lam yatub min shurbil khamri mathalan. Kamar mutum ya tuba daga cin riba. Ɗan kasuwa ne yana ba da bashi yana karɓar riba, sai ya tuba daga karɓar riba, amma kuma bai tuba daga shan giya ba. To tubarsa daga riba ta inganta. Laifin giya kuma yana nan har sai ya tuba daga shan giya. Fa inna tawbatahu min riba sahiha, tubarsa daga riba ingantacce ne. Wa amma idza taba min riba al-fadli wa asarra ala riba nasi'a aw bil aksi, amma yanzu da a ce zai tuba daga ribar fadl. Ribar fadl ce riba da ake a cikin ciniki ba bata, na baka kwanan shinkafa ɗaya ka bani biyu, ko kuma a cikin ya sai ya tuba daga wannan amma kuma bai tuba daga riban nasi'a ba, wacce cikin bashi, na baka bashin ₦100 amma in zaka biya ni ka biya ₦120. To wannan kaga baka tuba daga cin riba ba, ka tuba daga cin ribar fadl amma baka tuba daga cin riban nasi'a ba, ko ka tuba daga cin riban nasi'a baka tuba daga cin ribar fadl ba. Aw taba min tanawul hashishati wa asarra ala shurbil khamri, ko ya ce ya tuba daga shan ganye sannan amma kuma bai tuba daga shan giya ba, ko akasin wannan, fa hadha la tasihu tawbatu, wannan tubansa bai inganta ba, tuba. Wa huwa kaman yatubu min an zina bi imra'atin wa huwa musirrun ala zina bi ghairiha ghairu tabi minhu. Kamar mutum ne ya ce ya tuba daga zina daga wannan macen, amma kuma sai ci gaba da zina da wata matar. An gane? Bai tuba daga zina ba. Dan ya ce daga wannan ya daina neman, na daina neman wancan, Allah na neman wancan, na tuba, na yi nadama kaza kaza, amma ko kuma kana neman wancan. Wannan tuba Bai yiwu ba. Aw taba min sharbi asiril inab muskir wa huwa musirun ala ghairihi min al-ashribati muskira, ko kuma ya ce ya tuba daga shan grape juice mai bugarwa, wato wine, shine wine, amma kuma ya ci gaba da shan waɗansu abubuwan masu bugar da shi. Fa hadha fil haqiqati lam yatub min adh-dhanbi, wannan haƙiƙa bai tuba daga zunubin ba. Wancan zunubin riba ne, wancan zunubin zina ne, wancan zunubin shan abin da yake kawo maye ne, wancan zunubin caca ne. In ka tuba daga caca, daga caca. Ba za ka ce ka tuba daga caca a cikin casino ba, amma za ka yi a gidanka. Ko ba za ka yi ka daina caca da wannan lottery ta inji da ake na kalo-kalo, amma za ka yi ta karta. Cikin wannan nau'i za ka fi daga wani nau'i na zunubi ka ci gaba da zunubi wanda yake shi ma dai zunubin ne, wannan tuban bai ba, sai dai idan wani zunubin ne da ba shi da alaƙa da shi. In ka ce ka tuba daga giya, ka tuba daga shan dukkanin abin da zai jawo maka maye. In ba haka ba, baka tuba ba. In ka tuba daga riba, ka tuba daga cin dukkanin nau'i na riba. An gane? In ka tuba daga caca, ka tuba daga dukkanin abin da sunansa yake caca, ba wai caca iri ɗaya ka tuba daga gare ta. To saboda haka, bi khilafi man ajala min ma'siyatin ila ma'siyatin ukhra ghayr hafil jinsi, sabanin wanda ya karkata daga wani zunubi zuwa wani zunubin daban wanda yake ya bambanta da shi a cikin jinsi. Imma li anna wizraha akhaf, ya koma ko dan saboda yana ganin nauyinsa, yana ganin zunubinsa bai kai wancan ba, sai ya koma wani. Wa imma li galabati dawa'i tab'i ilaiha, ko kuma saboda galabar da wato natural urge, abin da yake jansa na ɗabi'arsa ya fi ƙarfi, wa ƙari sultan shawatiha lahu, da kuma ƙarfin wato sha'awarsa gare shi. Akwai mutumin da shi ransa giya yake so sha. Akwai shi, shi dai yana son sha giya amma baya sha'awar mata. An gane? Amma giya ita ce ke cansa. Saka sai ya ce ya tuba daga zina, amma ya kasa barin shan giya saboda da wannan. Wani kuma shi ba giya ba ma ta ba sha'awa, amma sha'awar mata ke. Wani kuma ba ma sha'awar mata, maza yake sha'awar ɗan uwansa. Duk wannan sai ka ce ka tuba daga wannan, ka kasa barin wani saboda nature ɗinka da sha'awarka ta fi ƙarfi a can. Wa in ma li anna asbabaha hadiratun ladaihi atida, ko kuma saboda sabubban suna nan tare da shi a kusa. Yanzu akwai mutumin da zai yi caci don yana da kuɗin. In ba shi da kuɗin ma, me yake da shi zai je caci da shi? Ko ba haka ba? Wani zaman ai sai kana da kuɗi. Wani wurin sai ka shiga mota ka je za ka yi. Wani abun kuma kana zaune za a kawo maka. To, la yahtaju ila istida'iha bi khilafi ma'siyatin yahtaju ila istida'iha, wato ila istida'i asbabiha, wato ya zama shi saban yana yi masa sauƙi saboda abin yana nan a gabansa, ba sai ya je ya nemo shi ba, sabanin abin da sai ya fita ya je ya nema. Wa imma listihwadhi qurna'ihi wa khulata'ihi alayhi, ko kuma wato wani irin ƙarfi da makusantansa, tasirin da makusantansa suke da shi a kansa, musamman yara, samari da 'yan mata, peer pressure. Kana tare da abokai ko ƙawaye suna aikatawa, ba ka so a ce kai ka fita daban, ko ba haka ba? Shi ake cewa peer group pressure. Ko shi yasa yara kullum ake, in an ga yaro ko yarinya, a tsaya a ga wane ne abokinsa. In an ga yaro yana yawo da yaro mara kirki, a raba su.
In an ga yarinya tana mu'amala da yarinya mara kirki, a raba su wannan ƙawancin, ba ko ƴar uwarta ce, a raba ce, ba na son wannan zumuncin naku saboda yarinya nan ga abin da ake. Saboda wannan yana cikin abin da yake hana mutum tuba. Fala yad'unahu yatubu minha, ba za su bar shi ya tuba ba. Walahu bainahum khudwatun biha wajah, kuma ya zama wata yana da wani girma a wajensu da wani kwarjini. Fala yutawi'u nafsuhu ala ifsadi jahi bitawba, sai ransa sai ya hana shi ya tuba, dan yana ganin in ya tuba wannan girman da yake da shi a wajensu zai kare. Yanzu kamar yan daba ne, in kana shugaban yan daba kamar sarki kake, suna binka, suna maka kirari, duk inda ka je zaka je, sai ka ce ka daina, ka ce ni dai na daina shan ƙwaya. To wannan ƙwayar ka daina sha, sai ka faɗa idan su. To wani shi wannan girman sai ya ga ai idan ya bar shi ya zama mai kuma gashi nan ana girmama shi, an tila masa ƙasa, yana da mabiya. Idan ya daina shan kwayan nan, ya daina daban nan, haka zai jefa ya zauna ba shi da mabiya, ko ba haka ba? Shi kuma yana jin daɗin wannan girma. To duk waɗannan abubuwan suna iya hana mutum, gashi yana tsoron Allah, gashi ya daina wannan zunubin, amma sai ya zama ya kasa barin wani zunubi saboda irin waɗannan abubuwa, waɗannan asbab wanda ya kamata a yi ƙoƙari a yanyanke su don su taimaka wajen tuba. Kama ƙala Abu Nuwas li Abil Atahiya wa qad lamahu ala tahatukihi fil ma'asi. Wato sanda Abul Atahiya yayi wa Abu Nuwas zargi akan yadda yake shiga cikin sako ba kunya, sai ya baiti ya ce: "Atarani ya atahi tarikan tilkal malahi, atarani mufsidan bin nuski inda alqaumi jahi." Yanzu kai Abul Atahiya, yanzu kana gani ni zan bar wa'annan wasanni? Kai a ganinka zan bata girmana a idan wa'annan mutanen da biyayya, na je na zo na kama addini ba Allah, na je na sako, ni kuma girma na ya faɗa da mutanen? An fahimta. To wannan tunani ne ana gani na mara kunyar mawaki, amma ya kamata a lura da shi a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Abu nawa ne mutum yake yi saboda abokansa ko saboda abokan zama, saboda yana son ya ɗauke wani girmansa? Na taɓa jin yana Abuja wasu Kiristoci suna magana, wasu ana magana akan wani musulmi, aka ce ai shi fa ba ruwansa, yana shan giya ma. Giya yake sha. Har zuwa aka yi da shi ana nuna ai shi wannan shine abokin da ya kamata a wani, saboda yana ai shi giya ma yake sha. Saboda shi yana ganin wa'annan abokan nasa, wato a ce ma ba shan giya, su suna ganin wani abu ne wanda ba isa, yana son girma da karɓuwa a wajensu. To irin wannan ya kamata a lura da su. Amma dai muhimmin abu shine idan mutum yana da zunubi guda ɗaya ya tuba, in ya tuba, tuban nan ya karɓi, Allah ya karɓi tubansa, zai iya karɓi tubansa daga wannan zunubi ko da bai bar wasu zunuban ba. Sai dai kuma ana so mutum ya ɗauki tuba gaba ɗaya. Ba cewa aka yi mutum ya dinga tuba, idan an ce wannan ba cewa aka yi mutum ya dinga yin wannan ba, a'a, amma tuban ya inganta hukunci a shari'a. Sai dai abin da ake so mutum ya ɗauki tuban nan ibada, ya tuba dan Allah, ya tuba daga dukkanin zunubai. Fa mithlu hadha idza taba min qatl an-nafs, to irin wannan idan ya tuba daga kisan kai, wa sirqati amwalil masumin, da satar dukiyar waɗanda suke ba wato kancangangu kamar marayu, wa akli amwalil yatama, da cin dukiyar marayu, walam yatub min sharbil khamri wal fahisha, amma bai tuba daga shan giya ko alfasha ba, wasu sahhat tawbatuhu, tubansa ya inganta, fi ma taba minhu, daga cikin abin da ya tuba daga gare shi, walam yu'akhad bihi, ba a kama shi da wannan, wa baqiya mu'akhadan bima huwa musirrun alaihi, amma zai zauna za a kama shi da abin da ya ci gaba da yi bai daina ba. Wallahu alamu, Allah shi ya san daidai. Saka.
Za mu tsaya a nan, sai yardar Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da irin waɗannan matsalolin da mutane suna tambaya a kansu, kuma ake samun bayani insha Allah mai warkarwa a cikin wannan littafi a wannan wata na tuba, wannan watan neman gafara, kuma wannan lokaci na neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala da istighfari. Allah ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon yawaita istighfari, ya yafe mana, ya yaye mana wannan waba'i da bala'i, ya ji kan wayanda ake rasawa, ya kuma shahadar su. Kuma mutane a ta addu'a, a ta karatun Qur'ani, a ta karatun Ashifa, a ta istighfari, a ta hasbunallahu wa wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin addu'o'in da suke yaye waba'i da bala'i da sunan Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai salati kuma ga Annabi. A karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim